Cikin sharhin ne da ya faro ƙarshen shekara ta 359 wasu kuranu. Idan ba a manta ba, satin da ya wuce muna bayani akan wanda yake shan kayan maye na haram, wanda har muka shiga bayani cikin matsalar da muke fama da ita ta matasanmu masu shaye-shaye. To gaban magana da ake magana a kanta shine idan mutum ya suma, wannan suman nashi har ya waye gari da shi bai farfado ba har alfijir ya fito, to azumin wannan ranan baya da shi, amma me ke kan shi? Zai rama azumi kwara ɗaya. Idan kuma farkon azumin ya tsira, ma'ana kafin alfijir ya fito ya farfado, ya yi niyya, ya ɗauki azumin ranan, bayan alfijir ya fito sai ya sake suma. To shine malamai suka ce idan ya suma fiye da rabin wuni, to zai sake wannan azumi. Idan kuma bai kai rabin wuni ba, to shikenan azumin shi yana nan, matuƙar farkon azumin ya tsira, matuƙar an samu niyya. Mun fahimta? To sai malam ya ce mana wanda ya sha abin da ya sa shi maye ko ya bugu ko hankalin shi ya fita, amma abin da ya sa shi mayen na halal, sai malam ya ce hukuncin su ɗaya da me? Da wancan wanda ya suma. To yanzu malam sai yake mana magana kan shi kuma wannan ya sha kayan maye ne na haram. Mun fahimta? Shine malam ya ce wasu kuranu bi haramin, wanda ya shiga cikin maye ta hanyar shan wani abin da ya sha na haram, ya sha giya ne ko sholisho ya sha ko wiwi ya sha ko koken ko ma me ya sha ya bugar da shi na haramun, lailan da daddare, wastamara ala sukurihi, ya ci gaba da zama a cikin mayen shi, to wannan alaihi alqada min babi aula, shi ne ma mafi cancantar sai ya rama wannan azumin, babu shi kwata-kwata. Mun fahimta? In wanda ya sha na halal har alfijir ya fito zai rama azumin, to ya wanda ya sha na abin haram, kaga shi ne min babi aula. Ma'ana shi ma wanda ya sha kayan maye ko ya sha giya da daddare bai farfado ba har alfijir ya fito, to azumin wannan ranar baya da shi. Bayan bai da wannan azumin sai ya rama shi. Bambancinsu da wancan, shi wancan mai suma zai iya ci gaba da cin abincin shi har yamma in ya farfado, amma wanda ya sha kayan mayan haram shi ba zai ci abinci ba, zai kame baki shi, ba zai ci abinci ba, kuma babu azumin, kuma sai ya rama azumin. Mun fahimta? Wannan kenan. Sai malam ya ce walam yajiz lahu isti'malul mufdir baqiyata yawmihi, baya halatta gare shi ya ci gaba da mu'amala da kayan ciye-ciye da shaye-shaye, ya ci gaba da cin abincin shi a sauran wuni kamar yadda ya halatta ma wancan da ya suma. Mun fahimta? Wannan imu yanwi awwala shahari, mai bacci wanda amma a farkon wata radda aka ce an ga wata ya riga ya kulla niyyar azumtar watan gaba ɗaya, to in ya bacci da daddare sai ya makara bai tashi ba har alfijir ya fito, to niyyar shi ta farkon wata ta wadatar da shi, ba a cewa ai bai farka ba kafin alfijir bai yi niyya ba. A niyyar da ya ta farkon wata ta wadatar da shi. Shine malam cewa na'im wanda ya bacci ya nuyi a wala shahari, amma ya riga ya kulla niyya a farkon watan azumi, thumma yanamu, sannan sai ya bacci jami'a shahari, dukkanin watan barar da ya tashi kafin alfijir. Ya ta sharar baccin shi kullum, ya garin Allah ya waye alfijir ya fito, sannan ya tashi ya je a yi sallah da shi kenan ya wuce da azumi. Mun fahimta? Bi ma'ana shi ba ruwan shi, bai sahur, ya yi asarar lada mai yawa.
Ba ga wurin ba? Cikin sharhi muke tafiya yanzu, ba cikin matani ba, amma shafi na 360. Sai ɗarar rubutu ta biyu, layin rubutu na biyu. Wannan imu ya nuyi awwalar shahari thumma yanamu jami'a shahari sahha sawmuhu, azumin shi ya inganta. Mai baccin da ya riga yi niyya a farkon watan azumi, ya ci gaba da baccin shi har tsawon watan, ba radda ya tashi kafin alfijir ya kulla wata sabuwar niyya, shikenan wannan niyyar da ya ta farko ta inganta azuminsa. Wa bari'at zimmatuhu, ya sauke nauyin da ke wuyan shi. Mun fahimci wannan hukuncin? To malam ya gama wannan magana. To mu koma kan matanin, mu koma matani a farkon shafin. Wala yaqdi min as-salawati illa ma afaqa fi waqtihi, sai dai wanda ya suma ko kayan maye ko aka yi mai allura ya fita hayyacin shi, aka yi mai operation, bai farfado ba sai bayan kwana biyu, ko Allah ya kiyaye mota ta buge shi ya zama cikin koma, bai dawo ba sai bayan kwana 3 ko 4 ko 5 misali. To kaga duka azumumukan wannan ranan babu su, amma me ke kan shi? Ramuwa. To sallah fa, shine malam ya ce wala yaqdi min as-salawati, ba zai rama daga cikin sallolin da suka wuce shi ba a wannan sadda yake cikin wannan hali na suma. Mun fahimta? Illa ma afaqa fi waqtihi, sai sallar da ya farka a lokacinta. Kwanan shi 5 bai san ina kan shi yake ba, amma allura yana nan, sai ya farka yanzu. To yana farkawa yanzu, a zahar da la'asar ɗin yau ba zai rama su ba, lokacin su ya wuce. Wacce ce lokacin ciki ciki? Magarba da isha'i. Mun fahimta? Daga yanzu har zuwa kafin fitowa alfijir, magarba da isha'i suna nan akan shi. Ko da bai samu damar rama su ba, amma ya farfado cikin hankalin shi, sai dai ba zai iya tashi ya rama ba, ba abin taimama, ba wanda zai mai alwala, amma gashi ya farfado. To bai samu damar da zai iya yin sallar ba sai bayan rana ta fito. To wannan magarba da isha'in ana bi shi. Dan me? Ya farka a lokacinsu, ko da bai samu yin su ba har lokacinsu ya wuce. Mun fahimta? Amma an bai farka ba sai da alfijir ya fito, to asuba ce kawai take cikin huruminsa, wannan magarba da isha'i sun riga sun wuce shi. Malam yayi wannan bayani in ba ku manta ba a can babin sallah, babin jami'u fi salati. Wayan bagi lissa'imi an yahfaza lisanahu, ya kamata ga mai azumi ya kiyaye harshen shi, wa jawarihahu da gaban shi, wa yu'azzima min ash-shahri min shahri Ramadan ma azzama Allah subhanahu. Kuma ya kamata ga mai azumi ya girmama duk abin da Allah mai girma ɗaukaka ya girmama na watan Ramadan. Wannan wata wata ne mai daraja, mai alfarma. To lalle ga mai azumi ya kula da hurumin watan Ramadan, ya kiyaye mishi alfarmarsa. Dan me? Dan Allah ya girmama watan subhanahu. Wala yaqrabu sa'imun nisaa, mai azumi ba zai kusanci mata ba, bi wata'in, ta hanyar taku, wala mubasharatin, ko ta hanyar runguma, wala qublatin, ko ta hanyar sumbanta. Duka ba zai yi wannan ba lillazzati, dan jin daɗi, fi nahari ramadana, a wunin Ramadan. Wala ya haramu zalika alaihi fi lailihi, amma kusanta iyali bai haramta ba a gare shi a daren Ramadan. Mun fahimta? To wannan gaban magana ta mai matani kenan. To mu fassa ta a cikin sharhi. Malam ya ce wala yaqdi min man ughmiya alaihi laylan, wanda ya suma da daddare, wa afaqa ba'da tulu'il fajr, ya farka bayan alfijir ya fito, to ba zai rama min salawati na salloli ba almafaruda waɗanda suke na farilla, illa ma afaqa fi waqtihi, sai sallolin da ya farka a lokacin su.
Waqad taqaddama hadha fi babi jami'u salati. Wannan bayanin ya riga ya gabata a babin da ya wuce can baya, babun jami'un fi salati, malam yayi bayani akan wannan. Wa inna ma a'adahu, sai dai malam ya sake maimaita wannan, liyunabbiha ala anna as-sawma yukhalifu salata, dan ya faɗakar da ku cewa azumi ya sha bamban da sallah. Mun fahimta? Ya sha bamban da sallah. Ana rama azumi amma ba a rama sallah. Malam ya ce ala tara annal ha'ida, shin baka ganin ita mace mai haila taqdis sawma, tana rama azumi, wala taqdis salata, amma ba ta rama sallah, lima shaqqati tikrar, saboda wahala da ke cikin sallah. Mace ta gama al'ada kwananta 7, sai aka ce sai ta rama sallah, ta yi tana maimaita, ta yi azahar ta, akwai mashakka, sai Allah ya yafe mata sallah. To haka wanda ya suma ko ya haukace ya fita hayyacinsa yi kwanaki, to ran da ya farfado zai rama azumi, ba zai rama sallah ba. Haka mahaukacin da ya shekaru baya da lafiya yana cikin hauka, ran da ya samu sauƙi zai rama azumin shekarun da suka wuce shi bai yi ba, amma ba zai rama sallah ba. Malam ya ce wa yanbaghi lis-sa'imi, ya kamata ga mai azumi an yahfaza lisanahu, ya kiyaye harshensa. Kila yanbaghi, to wannan malam da ya ce ya kamata yanbaghi ɗin nan, me malam ke nufi da wannan? Sai malam ya ce to an ce, jazakumullahu, kila an ce yanbaghi ya kamata fi kalamihi, wannan kalma ta yanbaghi a cikin zancen mai risala bi ma'ana al-istihbab, tana ɗaukar ma'anan mustahabi ne ga mai azumi ya kiyaye harshensa. Wakila bi ma'anar wujub, tana ɗaukar ma'anan an ce kuma a'a, wannan yanbaghi din tana nufin wajibi ne mai azumi ya kiyaye harshensa. Sai malam ya ce wala mu'aradata bainal qawlaini, ba cin karo da juna a cikin wannan maganan. Yace ba cin karo. Fa yahmilu man qala bil wujubi, wanda ya ce wajibi ne magana shi wa yanbaghi lis-sa'imi an yahfaza lisanahu, bi ma'ana wajibi ne mai azumi ya kiyaye harshen sa, wanda ya tafi akan wajabci alal kafi anil Muharram, yana nufin ya kame bakinsa daga haram. Ƙarya haramun ne, cin naman mutane haramun ne, ko zamba cikin aminci da baki haramun ne, zunɗe da nune haramun ne, yi wa wata ƙazafi haramun ne. To wannan yambagi da aka ce ya kamata mutum ya kiyaye harshen shi, bi ma'ana wajibi ne mai azumi ya kiyaye harshen shi daga dukkan abin da yake haram ne. Wa man qala bin nudubi, wanda ya ce wannan kalma ta yambagi tana nufin mustahabi ne, yana nufi ne akan alal kaffi an gairil Muharram, mutum mai azumi ya kame bakinsa daga abin da ba haramun ba ne kayi. Mun fahimta? Kal ikthari min al kalami, kamar mutum ya ta yawaita magana, ya ta surutu, in bai zagi kowa ba, bai yi ƙarya ba, ba haramun yayi ba dan ya yawaita surutu. Amma ga mai azumi ba a son yawan magana, in dai ba zikiri da karatun Alkur'ani ba. Mun fahimta? To sai ya ɗauki wayan bagi bi ma'ana al-istihbab, mustahabi ne kama bakin shi akan abin da yake makaruhi ne. Idan ka ɗauke shi akan wajibi ne kama bakinsa akan abin da yake furta shi haramun ne, kaga ba cin karo da juna. Daga nan sai malam ya ci gaba da cewa wajawarihahu, bayan ya kame wato harshen shi, to kuma ya kame gaɓoɓinsa ma gabaki ɗaya. To harshe ai ta ma gaba ne, to amma ya keɓance ta da ambato saboda muhimmancinta. Sai ce waje wari hahu da sauran gaban shi, wannan min adafil am ne alal khas, an yi adafin abin da yake gamamme gaba ɗaya. In ka ce jawari hahu gabansa harshen ya shiga, amma sai aka goya shi bayan an yi magana harshe Wanda yake khasi ne, shi wani ɓangare ne daga cikin gabbai. Wa jawarihu sab'atu. To gabbai da aka ce ka kare su, wani gaɓoɓi za ka kare? Malam ya ce gaɓoɓin da ake son ka kare guda bakwai ne. Gaba bakwai ke da hatsari a wajenka, su ake so ka kare su idan kana azumi, har ma ga wanda bai azumi wajibi ne ya kare su. Gaba ta farko, as-sam'u, ka kiyaye jinka. Kana azumi, kiyaye jin jita-jita, ƙarerai, kiɗe-kiɗe, batsa. Ka sa wani ƙasar kana ji ana ta ashar, ana zage-zage. To mai azumi ya kame kunnensa daga jin irin waɗannan. Walbasaru, gaba ta biyu shine ido. Mai azumi ya kame idonsa daga kallon haram. Walantana mutum na azumi ya ɗauki wai sai ta kallon matan banza a duniya. To wajibi ne ya kame idonsa daga irin wannan kalle-kalle. Wal lisanu, sannan wajibi ne, gaba ta uku ita ce harshe, ya kama bakinsa daga dukkan wani abin da yake na haramun. Wal yadani, sai hannuwa. Gaba hannuwa wajibi ne mai azumi ya kame su daga yin abin da yake haramun, ya taɓa haram ko ya ɗauki haram. Dama abu biyu ake yi da hannu, ko ya taɓa haram ko ya ɗauko haram. Mun fahimta? Warijilani, haka nan ƙafafuwa, su ma ƙafafuwa guda biyu gaɓɓai ne da ake so mai azumi ya kare su. Kar ka ɗau ƙafarka ka kai inda Allah ya haramta maka. A kowane lokaci waɗannan gaɓoɓi ana son a kare su, amma ya fi tsanani kuma a lokacin azumi. Walbatsanu, sannan ka kiyaye cikinka, shine gaba ta shida. Ciki, kar ka sa mai komi sai abin da yake halal. Kar ka ɗebo haramun ka sanya mishi. Kana azumi, ka ɗau azumi, ka sha rana, ka sha yunwa, ga kishi, amma abincin buɗe bakinka haram. Kaga an samu matsala. Walfarju, haka nan kuma al'aura, ita ce gaba ta bakwai wacce ake so mai azumi ya kiyaye. Malam ya ce wa inna ma sarraha bil lisani, amma cikin waɗannan gabbai bakwai sai ya fara magana akan me? Harshe. Ya magana kan shi ƙarara, sauran kuma ya musu jami'i. Me ya kwandi ya lissafa waɗannan ya ce ya kamata ya kare harshen shi, ya kare hannun shi, ya kare kaza, ya kare a sai ce mai azumi ya kare harshensa, sai ce waje wari hau da sauran gaban shi. To me yasa aka keɓance harshe da ambato? Sarki kenan, shugaban 'yan ta'adda na ƙasa baki ɗaya, harshe. Malam ya ce ya keɓance shi da ambato ne, wa in kana dakhilan fiha, duk da ya shiga cikin sauran gabbai, li'annahu a'zamuha, don shi ne mafi girman su. Duk gabbanka wanda ke controlling shugabansu shine harshe. Li'annahu a'zamuha afatan, dan yafi kowace gaba illa, yafi kowace gaba illa. Dama su biyu ne, zuciya ke bi mishi, mun fahimta? To sai harshe. To amma zuciyar ba ta iya bayyanar da ɓanna ko abin da take so sai harshe ya ba ta haɗin kai. So wanda za ka saƙa wani abu baka furta ba, shikenan ba za a rubuta maka ba. Amma harshenka na furtawa, ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, sai an rubuta. To shi yasa manzo sallam sai ya kama harshen sai ya ce ya Mu'az, kuffa alaika hadha. Ya kama gefen harshe ce kiyaye kanka da wannan. Mu'az ibn Jabal sai ya mamaki cikin dogon hadisin nan, sai ce ma'aikin Allah, yanzu ana kama mu da abin da harsunan mu suke faɗa? Yace sakilatka ummuk, wa hal yakubbu nas ala wujuhihim aw qala manakhirihim. Akwai abin da ke kifar da mutane akan fuskokinsu.
In ba abin da har a cikin wuta, in ba abin da harsunan su ke girba ba. To duk duniya Allah bai halicci wani abu mai mugun haɗarin harshe ba, sannan ba a yi wani abu mai amfanin shi ba. Da wannan harshen za ka furta kalma ɗaya ka shiga musulunci. Kana furta la ilaha illallah, kana gamawa yanzu mala'ika ya ɗauke ka ɗan aljanna ne. To haka kuma yake akasi, da harshen za ka furta kalma ɗaya ta rushe ma ibadar shekara 70, kuma kana mutuwa a lokacin mutum ya zama ɗan wuta cikakke. To kaji illa harshe kenan. Don haka harshe da shi ake ɓatawa, da shi ake gyarawa, yana da salo kala-kala. Sabila ka idan ka kalli harshe, komi na duniya da kaga yana gudana, to galibi da harshe yake tafiya. Yanzu duk shugabanni da aka zaɓa suka zama shugabanni, da shugaban ƙasa da gwamna da ɗan majalisa da waye, kowa da ya tashi zuwa kamfen da me yayi? Da harshe zai bayani, ya jawo hankali, ya yi bayanin abin da yake so zai aikata don ku zaɓe shi. Shin abin nan na gaskiya ne, na ƙarya ne, na yaya ne, shi dai ya faɗa. Sannan in ya hau kan mulkin kuma da harshen zai rinka bayar da umarni. Ba abin da ya kama da harshe dama sai rubutu, sai rubutu, domin abin da harshe zai furta shi hannu ke rubutawa. Su haka haka suke tafiya. So za ga dukkan rayuwa da komi da yake gudana da harshe ake yi. In bala'i aka jefa ku, da harshe aka jefa ku. Inda shugaban ƙasa ya ce subsidy has gone, da me yayi? An tsaya sai ya je ofis ya sa hannu ya faɗi doka. A ran nan, a yammacin ranar, duka ƙasar ta juya gaba ɗaya. Ai shugaban ƙasa ya ce ba sauran subsidy, an cire tallafin man fetur. Daga sannan aka jefa ƙasar cikin bala'i da mutane. Yau ga kuɗi ba yadda mutane ke ta fama da bala'i. Harshe ya sa kaɗai amfani da shi. Da kuma yanzu zai dawo da harshen nan ya zo ya jawabi ya ce daga yau mun mai da farashin man fetur ₦65, ana buƙatar sai ya rubuta, sai ya yi kaza. Shi kenan sa ga ƙasar ta ɗau seti, ya gyaru, a ci shugaban ƙasa ya canza. To kun ji illa harshe. Mutum miliyan 200 sun shiga bala'i saboda harshe, kuma suna iya fita saboda shi. To da haka shi yasa yake da matuƙar haɗari. Sannan duk wani abin da ka sani za a aikata na zunubi, in ka kasa zunuban duniya kashi 100, kashi 85 sai harshe ya sa hannu, sai harshe ya sa gudunmuwa. Sannan sauran gabbai za su yi sauran. Amma da yawa shine musamman zunuban da suka fi kowanne nauyin laifi, kamar shirka, kamar bid'a, munafunci. A zuciya ake yin shi, amma harshe na taka gudunmuwa. Yanzu duk maganganun da Allah ya ruwaito mana na Abdullahi ibn Salul, ai da harshe rinka faɗa. Yaquluna la in raja'ana ila al-madinati la yakhrujanna a'azzu min halazal. Mun fahimta? So haka da harshe ya dinga faɗar abin da ya rinka faɗa, Allah ya halaka shi, ya ruwaito mana ga abin da suka ce. Wa qalu kaza, yaquluna kaza, wa qalu kaza, yaquluna kaza, duka da harshe suka yi. To haka duk inda kaga wani ya aikata fasadi ko zina ko ta alfahasha ko maɗigo ko luwaɗi, sai da aka yi amfani da harshe. Shine farkon wanda ake aikawa ya yi bayani, ya shawo kan budurwar tukun, a yi appointment, a sa lokaci, a sa time, duka sai an yi amfani da harshe sannan zina take tabbata ko alfasha yake tabbata.
To wallatana uwa uba 'yan damfara dama ba su da wani abin da suke amfani da shi wajen damfarar sai me? Sai harshe. Da shi za a gyara maka abu, a nuna ma ingancinsa, a ƙawata ma shi, sai a zurma ka sai ka faɗa, shi kenan. Da harshe ake yi. So laka da ka bi abubuwa da yawa za ka ga harshe yana da rawa mai tsoka da yake takawa. Sannan da harshe ɗaya za ka sa mutum kuka, za ka sa shi farin ciki, za ka sa shi dariya, za ka sa shi tunani. Duka da harshe za ka furta abin da duk zai jefa mutum cikin irin wannan. Kai, akwai wanda da harshe za ka kashe shi ba da takobi ba takobi ba. Kalma guda za ka jefa mai zai yanke jiki ya faɗi. Shi kenan. To shi yasa yake da matuƙar illa. Shi yasa aka keɓance shi da ambato. To shine malam yake mana bayani, ya tsaya musamman don ya mana wa'azi kan harshe, nuna mana illar shi. Sai malam yake cewa wa in kana dakhilan fiha li annahu a'zamu afatan, dan yafi kowane gaba wato illa. Kila malam ya ce an ce ma min sabahin, babu wani gari da zai waye illa wal jawarihu tashkul lisana, face sauran gaɓoɓin jiki suna yi ma harshe magiya, suna kuka suna kiran harshe. Duk garin Allah in ya waye a yau ɗin nan da safe, sai da hannuwanka da idanuwanka da ƙafafuwanka da duk sauran gaban jikinka suka yi roƙo ga harshe, rufa mana asiri, suka yi magiya gare shi. Me suke cewa? Suna cewa na shadna kallah, ya kai harshe, muna haɗa ka da girman Allah, dan Allah ka rufa mana asiri. In istaqamta istaqamna, wallahi harshe idan ka daidaita ka tsayu, mu ma za mu tsayu. In ka daidaita ka bi hanya madaidaiciya, ka ɗauke mu zuwa ga layi ɗoɗar har gidan aljanna, wallahi mu ma mun tsira. Wa inin awajta, idan kuma ka karkace, in awajna, za mu karkace gaba ɗaya. To idan harshe karanta alkur'ani aka gafarta wa mutum, harshen ne kaɗai zai shiga aljanna? Dukan jikin. To in kuma ya girbo kafirci fa, kaga shi kaɗai ya jawo ya furta kalmar kafirci ko? Daga wannan furta kalmar kafircin da ya yi, shikenan sun halaka, sun halaka. Mun fahimta? Ya halifuna billahi ma qalu wa laqad qalu kalimatal kufri wa kafaru ba'da imani. Suna rantse ma da Allah ya ma'aikin Allah cewa ba su faɗa ba. Allah ya ce wallahi sun faɗa, qalu kalimatal kufri, sun faɗi kalmar kafirci, kuma da wannan kalma sun kafirta saboda abin da suka furta. Wasu malamai suka ce ta sauka akan Usairim, wani daga cikin sahabbai, kuma irin waɗanda ake girmama wannan dattawa a majalisin Annabi sallam. To amma kuma yana tare da irin masu 'yan tsegungumi na munafukai na Abdullahi bin Salul. To yana da ɗa da ya riƙe, shi ya riƙe ɗan har ɗan ya zama matashi. Suna tattaunawa da ɗan akan musulunci, sai juya ya ce ma ɗan, kai na kana ta zaƙewa akan al'amarin Muhammadu ɗin nan. Sai ce ƙwarai da gaske baba, ai kaza kaza kaza, yana ta wasa shi. Sai dariya ya ce, yaro man kaza. Ce ku yara ne ba za ku gane ba, ka ɗauka duk yadda muke bin shi nan muna girmama shi, ka ɗauka mun yadda da shi ne. Ce ai yanzu tukunna akwai sauran rana aka ba, muna nan dai muna raka shi, na tarabbasu bihim dawa'ir, muna jiran dai wasu abubuwa su zo su faru ne kawai dai abin nan, amma ai kai dai kawai a sha'ani. Wannan matashi na jin haka sai ce, kai Baba, ka faɗi irin wannan kal, wallahi sai na gaya wa manzan Allah ba da gaske kake bin shi ba. Kawai sai ya tafi ya je ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ma'aikin Allah, babana da ya riƙe ni, kaji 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 abin da na ji ya faɗa. Sai aka kira shi ya zo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ɗanka ya ce ka ce kaza, ka ce kaza. Ya zo da fuskar tausayi. Ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaro, ni za ka yi masharri? Ni in riƙe ka, amma yau ka rasa wanda za ka yi makazafi ka faɗa abin da bai faru ka ce ni na faɗa. Jama'a ku duba abin ku gani. Nan take sauran dattawa ƴan uwan shi, kai amma yaran zamanin nan, ka ji shi fa ya riƙe shi, shi ne kaza kaza ɗin shi, amma yanzu shi ya zo ya mai sharri. Ya juya ya ce wa manzon Allah, wallahi tallahi ya ma'aikin Allah ban faɗa ba. Yaro hankalin shi ya tashi, aka tsangwame shi, ran shi ya ɓaci, hankalin shi ya tashi, yi mamaki. Ya ce to in ka faɗa Allah zai barantar da ni, in baka faɗa ba shikenan. Yaro ya ƙyale shi, ci gaba da harkokinsa. Kawai sai ga aya ta sauka. Ya halifuna billahi ma qalu, suna rantse ma da Allah ba su faɗa ba. Sai Allah ce wala qad qalu kalimatal kufri, tabbas sun faɗi kalmar kafirci ya faɗa. Wa kafaru ba da imani, kuma suka kafirta bayan da suna da imani. Ya ridda da furta wannan kalmar da ya riga ya ridda. Sai Allah ce to ba shi kaɗai ba, akwai irin su munafukai da duk suka faɗi kalmomin kafirci. Inna afu an da'ifatun minhum, in mun yafe mu wasu, wasu ba za mu yafe musu ba. To ruwayi sun zo akan wannan mutumin da aka saukar da wannan aya, ya koma ya tuba, yi istighfari, ya ta roƙon Allah gafara, ya dawo cikakken mutum mai bin Annabi sallam da gaskiya, mai imani. Saboda me? Saboda isharar da Allah ya in an yafe mu wasu, wasu ba za a yafe musu ba. Kaga su Abdullahi bin Salul wasu nadawa, to tunda ya ji akwai waɗanda za a yafe mawa, shi kuma da sauran imani a tare da shi, sai ya tuba. Mahallu shahid, da me yayi amfani Allah ya faɗa? Da harshe. To shi ya sanya gaɓoɓi ke magiya ga harshe. Duk garin Allah in ya waye sai sun roƙe shi akan kar ya kai su ya baro. Sai laka mu kula da me muke furtawa. Wadakhala Umar ala Abi Bakar, sai na Umar wata rana ya shiga wajen sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda, fa wajadahu yadibu lisanahu, sai ya gan shi yana jan harshen shi. Shi sayyidina Abubakar ya finciko harshen shi, yana jan harshen, yana tsunkulin shi, yana jawo shi, yana kamar yana ma harshen fada. Yana jan harshen shi, sai na Umar faƙala sai ya ce, mahya Ababakar, a'a bari bari mana ya Abubakar, habba menene haka? Faƙala lahu radiyallahu anhu, sai sayyidina Abubakar ya ce masa, da'ani, kai ƙyale ni in mishi ladabi, fa innahu awradani al mawarid. Wannan harshen da ka gani ya gangarar da ni wasu magangara na halaka, ban san iyaka ba. Shine wannan, shine matsalata. To in sai na Abubakar zai rinka harshen shi faɗa, yana kuma ganin ya girban mai abubuwa, bai mun shiga uku. Allah ka gafarta mana. Gashi duk kalmar da ka faɗa sai a rubuta. Yanzu kai kankin kanka a kyala duk shekarun da kai kana surutu, a'a maganganun yau kadai a baka takarda da biro a ce daga garin Allah da ya waye zuwa yanzu, don Allah ka rubuta mana kalmomi nawa ka faɗa, kuma akan na yau kadai za a ma hisabi, mutum nawa za su tsira. Kalma nawa ce karatun Qur'ani, kalma nawa ce tasbihi, kalma nawa ce hailala a ciki, kalma nawa ce kai wa'azi, kalma nawa kai nasiha, kalma nawa ka gaya ma iyayenka daddaɗar kalma ko ka gaishe su, kalma nawa ka sa ma 'ya'yanka albarka, kalma nawa ka sa wa matarka albarka, kalma nawa ne Kai mata addu'a, ka yaba mata, ka ware waɗannan. Kuma sai a dawo, kalma nawa ka faɗa ka zagi wani? Kalma nawa ka faɗa na cin mutuncin wani? Kalma nawa a wunin yau ka ba da labarin wani? Kalma nawa ka faɗa a kasuwa don ka ƙulla wani ciniki, kana wallahi tallahi haka yake, kuma ba haka yake ba? Ya za mu yi? So harshe haɗari gare shi. Sabila haka mu yawaita istighfari kullum, tunda ba ka iya ƙididdige adadin abin da kake faɗa, kuma kalmomin da kake faɗa kashi uku ne, amma dukkansu sai an rubuta. Amma three categories ne na maganganun da kake yi. Kalmomi na farko su ne waɗanda suke kalmomi ne na lada zalla, kamar karatun ƙur'ani, kamar karatun hadisi, kamar wa'azi, kamar nasiha, zikiri, salatin annabi, hailala. Wannan gabaki ɗaya za a rubuta su ne cikin fayil ɗinka na lada. Ɓangare na biyu, kalmomin da tsantsa haramun ne, ƙaryar da ka yi, ashar da ka mulmula ma wani, tsorata wani da ka yi ya firgita, mun fahimta, cin nama wani da ka yi, su waɗanda duka za a rubuta su jerin gwanan abin da ka furta na haram. To sai kuma waɗanda ba lada ba zunubi, su ba aikin lada ba ne, su ba aikin zunubi ba ne. Mun fahimta? Kamar maganganunmu na mu'amala yau da kullum. Za ka ci abinci? A'a, na ƙoshi. Lada ko zunubi? Mun fahimta? Kaga wannan ba su a cikin komi. Ko tambaya. To wanda ya tambaya baka jingina mai ga abin da ya faɗa. Magana shi ba ta ɗaukar ƙarya, ba ta ɗaukar gaskiya. Yau nawa ga wata? Kaga tambaya ce. To zunubi nawa za a baka? Lada nawa? To irin waɗannan lafuzza, a bani ashana, nawa nawa wannan, irin waɗannan kalamai su kuma suna nan za a rubuce su. Ba lada ba ne typical za a baka, ba zunubi ba ne za a baka. Wasu malamai suka ce irin waɗannan ranar tashi alkiyama Allah zai saryar da su, za a sallame su. Lalaka wala alaika. Mun fahimta? Wasu malamai suka ce a'a, duk yadda suke sai ka samu akwai dalilin da yasa aka yi su, to sai a koma kan asalin dalilin. In halal ne halal, in haram ne haram. In ka tambaya nawa nawa, kaga ai tambaya kai nawa nawa, to sai a koma me zaka saya, rago ko kare? So rago zaka saya ya ce to wannan a sashi cikin halal. In kuma kana tambaya farashin kare sai a ce to wannan a sashi cikin haram. Ma'ana kowace magana kai tana da asali, akwai inda aka dalilinta. Sai wasu malamai suka ce nan za a sake raba waɗannan biyu, a sake turawa ɓangarorinsu. To kuma wannan batun duk abin da ka furta za a rubuta shi kuma za a yi ma hisabi a kan shi. Ayoyin Alkur'ani da yawa sun zo a kai. Ayoyin Alkur'ani ga sanan fiye da mai su shiru masaki. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ba abin da zaka furta sai an rubuta. Sanaktubu ma qalu, za mu rubuta duk abin da suke faɗa. Wa inna alaikum kiraman ya'lamuna ma taf'alun. So sabila haka akwai ayoyi da yawa da suka nuna duk abin da ka furta ana rubutawa, za kuma a maka hisabi a kansu. To shi yasa nan malam ke mana maganar mu kula da al'amarin harshe. Bayan wannan faɗan da sai na Abubakar ke yi ma harshe, an ruwaito cewa yakan wanke duwatsu, irin fararen duwatsu, Sai ya wanke su, ya wanke su, sai ya ɗiba, sai ya zuba su a baki, ya cika bakin shi da duwatsu. Idan aka zo ya yunkura zai yi magana, sai ya tuna dalilin saka su. Ya sa su ne don kai ya saki harshen, don ya takura mu harshe, kar ya sakai duk wata magana ya girbo. So da zaran ya yunkura zai magana, in ya ji duwatsu a bakin shi, sai ya tuna dalilin sa, sai ya tsaya ya tunanin abin da zai faɗa halal ko haram. So in halal ne, sai ya ciro duwatsun, sai ya furta, sai ya maida abin shi. In haram ne, sai ya bar kayan shi. Ya sa duwatsun don su rinka mai seti, saboda kai ya saki harshe ya dinga girban mai. Sai in aka zo ana magana, sai an jira sai na Bakar ya ciro duwatsu a bakin shi, sannan sai ya faɗa, eh, na ji manzon Allah ya ce kaza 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 kaza, sai ya maida. Idan kuma ya yunkura zai yi faɗa ko bawan shi ya ɓata mai rai, sai ya tuna ai ya sa ne don to, sai ya haƙura, sai ya fasa magana. To haka Abu Huraira, sahabi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ma an ruwaito yana yi ma kansa ladabi akan magana, yana zargi harshensa. Da aka tambaye shi dalili, sai ya ce babu abu a cikin gaban mutum da ke da sauƙi, aka hore maka shi da sauƙi, ka yi wani abu da shi kamar harshe. Yanzu nan za ka furta kalma. Ya ce to kuma duk maganganun da kake yi suna nan ana rikodin nasu. Ya ce to babu inda za su yi maka illa sai ranar da ajali ya zo kanka. Rannan duk abin da ka rayu shine abin da kake faɗa, rannan za su dawo maka. Shi yasa sai ga ajali ya zo wa mutum, in mai sauraron waƙoƙi ne da kiɗe-kiɗe, yana cikin maguwa fitare, za ka ji yana waƙar 44, ko yana waƙar ɗan wake a silba, ko yana waƙar wane ne, saboda a rayuwar shine abin da harshen ya fi sabawa. To haka idan harshen ya saba da azkar ne ko da karatun Alƙur'ani, to yana jin ajali ya zo, za ka ga wannan shi zai dawo. Allah ya ji kan Malam Jafar, an harbe shi gashi unconscious, amma ya bismillah ya fara karanta Suratul Rahman. Ana kan hanya za a kai shi asibiti, yana ta karatun Suratul Rahman har Allah ya karɓi kwanan shi. Me yasa? Rayuwa kenan, da ya shiga mota kawai Qur'ani yake fara karantawa. Da haka ana sa shi a mota za a kai asibiti, sai ya fara karatun Alƙur'ani. To da rayuwa ita ta saba da shi. Haka wanda ya saba da ambaton Allah a kowanne, ko firgita yayi ko menene, subhanallah, inna lillah, to yana jin wani abu ya canza a jikin, zaka ji wannan azkar din su ne a bakin shi. To haka dan kunduma ashar, mala'ika na shirin ɗaukar ran shi yana mulmulo ashar yana watsawa. To mu yi ƙoƙari mu kula da harshen mu. Allah ka gafarta mana, Allah ka yi mana muwafaka. Mu tsaya a nan ko? Shi yasa malam ya ce fa idza kana Abubakar ya qulu haza, in har sayyidina Abubakar ya faɗi wannan, fa ma zannuka bi ghairihi, ya zatanka ga wanda ba Abubakar ba, in yana tsoron wannan ga harshensa, ai mu ne mun babi aula. Allah ka gafarta mana. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu ladansa. Wanda muka yi kuskure muna roƙon Allah ya gafarta mana. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وصلى الله على النبي الكريم، والحمد لله رب العالمين.